Masu saurare, barkanmu da kasancewa da ku a cikin labaranmu na yamma, inda a yanzu za ku ji mu ɗauke da rahotanni a dangane da abin da ke faruwa musamman ma a ƙasar Nijar. A rahoton namu za ku ji cewa shugaban rundunar sojan Najeriya Janar Christopher Musa ya ce sun shirya tsaf domin ko umarni suke jira su dira Nijar. Haka zalika za ku ji cewa Majalisar Dattawan Najeriya ba ta amince a tura sojoji domin yaƙi a wato ƙasar Nijar ba. Haka zalika za ku ji cewa shugaban ƙasar Murtaniya ya ce duk wanda ya yi yunƙurin taɓa ƙasar Nijar tamkar faɗa da ƙasar Murtaniya ne. 'Yan ƙasar Nijar su suke da 'yancin su zaɓi wanda zai mulke su, ba wani ya zaɓa masu ba. Haka zalika za ku ji cewa ƙasar Faransa ta fara kwashe 'yan ƙasarta daga cikin ƙasar Nijar. Haka zalika za ku ji cewa wato ƙasashen nan na Burkina Faso da Gini da kuma wato Mali sun jaddada goyon bayansu a dangane da tayata wato faɗa da ECOWAS. Masu saurare, waɗannan su ne jerin rukunan rahotannin da muke tafa da su, sai ku gyara zama domin jin cikakken rahotannin da muke tafa da shi a halin yanzu. Ga cikakken rahoton namu. Masu saurare, kamar yadda kuka sani dai a yanzu ƙasar Burkina Faso da Gini da Mali a yanzu sun shirya tsaf suma domin bawa ƙasar Nijar kariya, inda za su tallafa wa sojojin ƙasar Nijar ɗin a kan batun hari da ECOWAS suke yunƙurin kawo wa ƙasar Nijar ɗin wato akan sojoji domin ƙwatar mulkin da wato yake hannunsu domin a mayarwa da Bazoum shi. Inda ƙasashen guda uku Burkina Faso da Gini suka jaddada goyon bayansu ga ƙasar ta Nijar, inda suka tabbatar da cewa suna goyon bayan sojoji 100% kuma za su tallafa masu. A ɗaya rahoton namu kuma za ku ji cewa shugaban rundunar sojojin Najeriya Janar Christopher Musa ya ce sun shirya tsaf, umarni kawai suke jira domin su dira wato ƙasar Nijar. Duba da cewa Bola Tinubu shine shugaban ECOWAS kuma shine wanda yake jagorantar ECOWAS ɗin, inda kuma ya yi umarnin kwana 7 akan wato sojojin nan na ƙasar Nijar da su mai da mulki, inda a yanzu wato wannan soja ya bayyana cewa sun shirya tsaf domin aika sojojinsu ƙasar Nijar da zarar an ba su umarni. Haka zalika a ɗaya rahoton za ku ji dai a Najeriya Majalisar Dattawa da aka wato gudanar da batun tura sojoji ƙasar ta Nijar domin wato ƙwato mulki a bawa Bazoum kayansa, Majalisar Dattawa ta wato Najeriya sun ce ba su amince a tura sojojin Najeriya cikin jamhuriyar Nijar ba, wai da zummanin wani abu mai suna faɗa. Wannan shine ra'ayin da wato su suka bayyana 'yan majalisar dattawa a dangane da wannan batu na tura sojoji na yankin nan na ECOWAS da aka ce za a haɗa sojoji wanda har na Najeriya suna ciki, inda su kuma majalisar dattawan a yanzu kamar yadda kuka sani sai an gabatar masu da ƙudiri idan ƙasa za ta yi abu, su dai ba su goyi bayan a tura sojoji jamhuriyar Nijar ba. A ɗaya rahoton namu kuma kamar yadda muka ambata maku ƙasar Murtaniya ita ma ta yi martani a dangane da yunƙurin ECOWAS ɗin nan da suke yi na kawo hari. Ƙasar Murtaniya ta ce al'ummar Nijar kaɗai ke da haƙƙin zaɓen wa zai mulke ta. Aika sojoji Nijar tamkar busa ƙahon yaƙi ne ga Nijar ɗin. Ƙasar Murtaniya na goyon bayan 'yan Nijar kuma ta ce yaƙi da Nijar tamkar yaƙi da Murtaniya ne. Inda ita ma a yanzu ƙasar ta Murtaniya ta fito ta jaddada goyon bayanta ga wato sojojin ƙasar Nijar, inda suke nuna cewa za su ba su goyon baya akan wato faɗa da ECOWAS. Yanzu kuma bari mu tsallaka zuwa rahoton namu na gaba, inda za ku ji cewa ƙasar Faransa ta fara kwashe 'yan ƙasarta daga wato jamhuriyar Nijar biyo bayan umarnin da sojoji suka ba wa ƙasashen yamma, inda a yanzu ƙasashen yamman za su fara kwashe 'yan ƙasashen nasu daga Nijar. Faransa da Italiya sun ce sun shirya kwashe 'yan ƙasashensu da sauran Turawa mazauna Nijar daga ranar Talatar nan. Kwana 6 bayan juyin mulkin da ya kifar da ɗaya daga cikin shugabanni masu ƙawance da ƙasashen yamma, a cewar kamfanin dillancin labarai na wato AFP. Faransa ta ce ta fara shirin kwashe 'yan ƙasarta daga Nijar kafin Italiya ta sanar da irin wannan niyya bayan kifar da gwamnatin Bazoum Muhammad.
Sahun farko na Faransa mazauna Nijar za su fara wato barin ƙasar ne da yammacin Talatar nan ta yau, a cewar ministan harkokin wajen Faransa Catherine Colonna. Ta ce ɗaruruwan Faransa ne mazauna Yamai da sauran birane a Nijar ne za a kwashe ta jirgin sama zuwa gida. Ta ce ta ɗauki matakin ne saboda wani mummunan hari da masu zanga-zanga suka kai wa ofishin jakadancinta ranar Lahadi da kuma ganin an rufe wato sararin samaniyar Nijar. Don haka 'yan ƙasarta ba su da 'yancin fita ta hanyar amfani da jiragen saman fasinja. Matakin na zuwa ne bayan shugabannin mulkin soji a makwabtan ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma Gini sun bayyana goyon bayansu ga sabbin mahukunta Nijar. Sojojin masu juyin mulki sun kwaci iko a cikin wato ƙasashen Afirka ta Yamma huɗu tun wato daga shekara ta 2020. Tuni dai ƙungiyar ECOWAS ta yi barazanar ɗaukar dukkan matakai idan ba a mayar da shugaba Bazoum kan karagar mulkinsa ba. Ita dai wato tsohuwar uwar gijiyar ta Nijar wato Faransa ta ce tsaron rayukan al'ummar ƙasarta wato muhimmin abu ne da take baiwa wato fifiko. Faransa na da dakarun soji guda 1,500 a yankin, waɗanda wato ke taimakon ƙasashen Sahel wajen yaƙi da 'yan tada ƙayar baya masu ikirarin jihadi. Ministan harkokin wajen Faransa Catherine Colonna ta faɗa a ranar Litinin cewa zanga-zangar da aka yi a gaban ofishin jakadancin ƙasarta da kuma wato zarge-zargen cewa dakarun tsaron Faransa sun yi harbi cikin wato taron mutane, in ji ta, duk ba gaskiya ba ne ba. Juyin mulki a Nijar ya ƙara tsoron da ake da shi game da sha'anin tsaro a yankin Sahel. Shugabannin mulkin soja a Burkina Faso da Mali sun ce duk wani yunƙuri na mayar da shugaba Bazoum kan karagar mulkin sa ta ƙarfi za a ɗauke shi a mazaunin wata shelar yaƙi. Ana tsare da wato hamɓararren shugaban Nijar ɗin Bazoum Muhammad a Yamai, babban birnin ƙasar. Makwabtan ƙasashe sun rufe iyakokinsu da Nijar. A wani ɓangare kuma na rahotannin da muke tafe da shi za ku ji cewa ƙasashen makwabtan Nijar kamar Benin da Najeriya duk sun rufe kan iyakokinsu da ƙasar bayan takunkumin da ƙungiyar raya ƙasashen Afirka ta Yamma ta sanya a ƙasar. Benin dai tana da iyaka na nisan kilomita 1,060 da jamhuriyar Nijar, inda ta raja'a da Benin ɗin wajen wato safarar kayayyaki daga ciki ko zuwa wajen ƙasar ta tekun Atlantika. Bayanai sun ce an dakatar da manyan motoci ɗauke da kayayyaki zuwa Nijar akan wato iyakokin ƙasashen guda biyu. Haka zalika rahotanni daga Nijar sun ce Najeriya ma ga alama ta ɗauki makamancin wannan mataki na rufe kan iyakarta a Nijar, don kuwa wato harkoki a banki iyakar ƙasashe biyu sun tsaya cak. Iyakar Najeriya da Nijar na da tsawon kilomita 1,608 daga yammacin daura da jamhuriyar Benin har zuwa gabashin inda ta kai iyaka da Chadi. To masu saurare, wannan dai shine jerin rahotannin da muke tafa da su a labaran yamma, inda babu shakka kun ji dai ƙasar nan ta Murtaniya ta goya wa sojojin Nijar baya, inda suka ce yaƙi da ƙasar Nijar kamar yaƙi ne da ƙasar Murtaniya. Haka zalika kun ji cewa Majalisar Dattawa ta Najeriya bata amince da tura sojojin Najeriya cikin ƙasar jamhuriyar Nijar ba. Haka zalika kun ji cewa wato Faransa sun fara kwashe 'yan ƙasarsu da suke zaune a ƙasar ta Nijar. Haka zalika kun ji cewa Christopher Musa, shugaban wato sojojin nan na Najeriya, ya bayyana cewa sun shirya tsab, umarni suke jira a ba su domin su dira zuwa Nijar. To masu saurare, me za ku ci a dangane da waɗannan rahotanni da muka kawo muku bisa waɗannan abubuwa da ke faruwa? Da fatan Allah Ubangiji ya sulhunta wannan al'amari, kuma Allah ya ƙaro wa Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya kuma ba ta shugabanni na gari waɗanda za su yi wa al'umma adalci. Allah ya sa a sulhunta akan wannan lamari, domin rigima ita ba ta da daɗi, farkonta aka sani ba a san ƙarshen ta ba. Muna jiran jin shahin ra'ayinku, mun gode.